Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Muna kuma farin cikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Matasa a 360. Tare da ni Hafsat Usman da kuma
Ni sunana ya canja yau, ki gaya musu sabon sunana.
A gaya musu dai.
Tunda na je ƙauye na dawo na canja suna.
Wai yayi saurin ta rana ne kar ma in ce to me ka kawo kallon mu?
To masu kallon mu, da fatan ta kawo muku tsaraba ciran da ta yi.
A'a, kuma Dai kuma dai kai yanzu me ka kawo? Ai mun haɗu da su makonnin da suka gabata.
Ni goruba ne, kuma kin san ba kowa ne haƙurin shi ke cin goruba ba.
To masu kallon mu, tun da goruba. Shirin namu zai ɗora kamar makonnin da suka gabata, inda za mu kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa masu ɗauke da saƙonni don raya watan Ramadana.
Gaskiya ne, a fa watan azumi muke.
Ko baka azumi ne?
Kamar ya? Ba ki ga na ɗan faɗa ba?
To masu kallon mu, za mu kawo muku dandalin matasa, inda za mu tauna akan maudu'inmu na wannan mako, wato zamantakewa da kuma yanayi na kyakkyawar mu'amala tsakanin al'umma, musamman ma a cikin wannan lokaci.
Eh, kuma fa yana da kyau fa mutum ya kyautata mu'amalan shi da zamantakewa da sauransu. Ba kamar yadda in aka ɗauki mara kike min abin da kike gama ba.
Daga nan kuma me za a ɗora?
Daga nan sai kuma ɓangaren abubuwan da matasa suke yi musamman a wannan lokacin azumin. Ni ban gana ki ba.
A ni a zuci nake yi.
Duk inda na zagaya lungu da saƙo zan ga ɗan wannan ɗan abin lissafin wanda ake ɗan rarrage zunubi da sauransu, ake ma Annabi salati.
A'a.
Ke ina nake?
Ni a zuci nake yi, ba ma sai kowa ya gani ba.
Haba. Amma kin san wani lokaci kuma yawaita aikin alkhairi ka nuna kana yi yana sa wani shi ma ya kwaikwaya yi.
Ko kuma ya rage maka ladan mu.
A'a, in dai kai da zuciya ɗaya, in dai kai da zuciya ɗaya, kin kamar misali Gwarzo, Gwarzo mai ɗaukar mana murya, yana ganin nawa ya ce in bashi Nana, sai ya je ya siyo.
In ka yi don a gani? To ka ɗan yi magana a gurin, ni ma zan samu nawa.
Yawwa, to shikenan. Sannan sai kuma wani ɓangare za mu afka?
Sai kuma nazarin waƙoƙi.
Nazarin waƙoƙi, ok, nazarin waƙoƙi ɓangaren sha'irai kenan, saboda kin ga a watan Ramadana muke yanzu. Waƙoƙin yabon Annabi.
Kwarai da gaske.
Inda za ku ga waƙe na waye sunan shi, minista. Minista ne na bege.
Kun san ko za ku sha bege.
Gaskiya, don ni kaina na sha begen nan.
To masu kallon mu, a zauna kuma a gyara zama za mu ce ko?
Eh, a'a, wannan fa a kishin gide kamata a yi saboda kin san azumi.
To a kishin gide a kuma sha kallo lafiya.
Yawwa. So sai mun dawo.
Barkanmu masu kallon mu. A dandalin matasa na wannan mako ina tare da Kabir Sa'idu Dakata don tattauna maudu'inmu na wannan mako. Barka da zuwa filin Matasa a 360.
Assalamu alaikum masu kallon mu.
To Malam Sa'id, yau maudu'in namu zamantakewa, kyakkyawar mu'amala da kuma kyautatawa tsakanin al'umma, musamman ma a cikin fiyayyen wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Za mu so mu ji abin da za ka iya cewa game da mahimmancin irin wannan zamantakewa da kuma kyautatawa tsakanin al'umma.
So auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina ga ya kamata mu fara godewa Allah subhanahu wata'ala da ya kadarta cewa muna kaɗan daga cikin waɗanda suka sake ganin wannan wata mai albarka.
Ƙwarai da gaske.
Da yawan mu sun ga wannan wata a bara, Allah ya sa ba su gan shi a bana ba, Allah ya karɓi rayukansu.
Ƙwarai.
Wasu kuma suna da ran amma kuma ba su da lafiyan da za su azumci shi watan.
Ƙwarai da gaske.
Wasu kuma suna da rai suna da lafiyan amma sun tsinci kansu a wani yanayi. Idan baki manta ba, da yawa daga cikin al'umma wasu ma suna gurare da ake kira wani mazauni na musamman da aka ware wa waɗanda wata rigima ta shafa.
Ƙwarai da gaske.
So mu da ba ma cikin waɗannan rukuni sai mu gode wa Allah da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace da dukkan falalar da ke cikin watan Ramadan.
Amin, amin.
Kamar kuma yadda kika yi magana na cewa tsarin zamantakewa, a haƙiƙanin gaskiya a Ubangiji da kanshi ya girmama watan Ramadan. So ina ga watan Ramadan wata ne da ya kamata mu inganta duk wasu abubuwa masu kyau a zamantakewa ta ɗan adam, ba wai musulmi da musulmi kaɗai ba, hatta musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba.
Ƙwarai.
Ta nuna musu cewa wannan wata daban yake a cikin watanni. Kuma idan kika duba shi kanshi zamantakewa tsakanin al'umma ɗin ko da musulman, za ki ga ai yadda abubuwa ya kamata a ce suna tafiya ba haka suke tafiya ba.
Ƙwarai.
So ina ganin cewa ya dace mu yi amfani da wannan watan Ramadan ta nuna ma junanmu wani ƙauna na musamman. Ta amfani da Ramadan na gyara kurakuran da suke faruwa a rayuwar ɗan adam. Ta nuna cewa watan Ramadan wata ne da za a nuna ma al'umma cewa San juna shine zai zamo ɗaya daga cikin tsani da zai sa ayyukanmu su amfana. Ta yaya za a nuna ma juna wannan soyayya kamar yadda muke magana, ko kuma ƙauna ta zamantakewa ta ɗan adam da ɗan adam? Shine ta hanyar zama da Allah ya haɗa al'umma guri ɗaya, ba daidai kowa yake da kowa ba. Za ki ga alhamdulillah wasu daga cikin 'yan uwa da ake zaune tare masana ne ta fannin ɓangaren addinin Musulunci. So ya kamata a sanar da waɗanda ba su da sani irin falalar da ke cikin watan Ramadan, ta yadda kada watan ya zo ya wuce mutum bai amfana da komai ba.
Ƙwarai.
Domin ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hau kan mumbari, sai sahabbai suka ji ya ce amin, amin, amin har sau uku.
Alaihi wasallam. Ƙwarai.
Sai suka tambaye shi dalilin wannan amin, sai yake cewa ai mala'ika Jibril ne yake addu'a cewa akan wasu abubuwa guda uku. Ɗaya daga ciki shine duk wanda watan azumin Ramadan ya zo har ya wuce bai yi wani abu da Allah zai gafarta mishi ba, wannan mutum tsinuwa ta tabbata a kan shi. To kin ga in dai kuwa har haka ne, so mu ma kada mu bari watan azumi ya wuce ba kai amfani da wata baiwa da Ubangiji ya maka gurin samun rahamar Ubangiji ba. In ilimi Allah ya sanar da kai, ka sanar da mutane. Idan kuma Allah ya yi maka wadata, ko kuma Allah ya baka wani abu wanda bai bawa wani wanda kuke tare da shi ba ko maƙoci, to a cikin wannan abubuwan abin duniya da Allah ya baka, ka yi ƙoƙari ka kyautata wa wanda ba shi da wannan damar. Kuma ba sai ya kasance cewa wai kai ma ka tara abin duniya sosai ba. Wannan shine inda da yawa muke samun abin ba ma fahimtar yadda yake. Ba sai wai kai ka tara ya ishe ka ba, a'a, ko yaya kake, idan yau Allah ya baka ikon siyan abinci kwano uku, wallahi akwai wanda kuna tare maƙwabcinka ne, shi bai da kuɗin da zai sayi gwangwani uku.
Ƙwarai.
So sai ka ɗauka a cikin wannan abincin da kake da shi ka bashi, domin idan Allah Ubangiji ya sa ya ci daga abin da ka bashi ɗin nan, muna ta gani yadda malamai ke ta sanar da mu cewa ciyar da mai azumi Ubangiji zai baka ladan da kai ma tamkar kayi daidai da wanda ka ciyar, kuma ba tare da an tauye maka daga naka ba.
An rage.
So ko yaya kake da shi, sai ka ciyar da wanda ka riga ka san cewa kana ganin cewa shi ba shi da wannan damar. Kuma shi wannan ciyarwa ɗin ko kuma taimakawa mai azumi ba wai sai wanda ka sani ba, ba wai sai wanda kake tunani ya san ka ba. Ko mutum ne watakila tafiya ta zo ta ratsa da shi, ya kasance cewa ya zo inda kake kuma mai azumi ne, ka ciyar da shi. Kuma abin da ake ƙarfafa shine kamar yadda kika yi magana, a azumin Ramadan wata kafa ce da zai ƙara haɗa danƙon ƙauna tsakanin al'umma. A wasu gurare da yawa za ki ga cewa ko da kafin azumi kowa a gidan shi yake cin abinci, za ki ga idan azumi ya zo akan taru a guri ɗaya, za ki ga ana fito da wasu majalisai, ana zaunawa ana cin abinci a sha tare, musamman ma matasa waɗanda su ne ake ganin cewa sun fi yawa a cikin al'umma, wanda kuma idan wannan haɗin kan ya ƙarfafa a tsakanin matasa, ita kanta al'ummar za ta yi inganci, musamman ma a daidai wannan lokaci da ake ta ƙoƙarin nuna muhimmancin haɗin kai, domin sai da haɗin kai ne za mu samu magungunan abubuwan da ke addabar mu, musamman ma rashin zaman lafiyan nan wanda ake ta addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi.
Ƙwarai da gaske.
So idan ana samun haɗin kai tsakanin matasa, wanda kuma na riga na san watan azumin Ramadan kafa ce guda ɗaya da za ta iya kawo matasa yayin safur da sauran al'amura, yayin karatuttuka a majalisai da sauran masallatai da ake irin wannan tunatarwa, domin ganin cewa matasan mu hankali ya an haɗa kai kuma an samu falalar da ke cikin wannan azumi.
Ƙwarai. To za a iya amfani da yanayin zamantakewa ko kuma in ce yanayin kyautata tsakanin al'umma don ganin, ko kuma in ce zai iya zama ma'auni don ganin nagarta, ci gaba da kuma ci gaban al'umma. Shin me za ka iya cewa game da yanayin da zamantakewa ke ciki a halin yanzu a cikin al'ummarmu?
Eh, gaskiya fi sabilillahi yanayin ba kamar yadda ya kamata ba, musamman in kika danganta shi da ba ma kan ma mu hangi can lokacin sahabbai, a'a, lokacin mu ɗin ma na mu da muke rayuwa a wannan duniya ta yanzu, yanayin a yanzu ba daidai yake da a baya ba, domin a ƙaunar juna ɗin da taimaka ma juna, tsarin a baya ya fi na yanzu.
Idan kika duba yanzu, za ki ga wata irin rayuwa ce ake yi wacce mu dai fi sabilillahi addinin Musulunci ba bai tsara ta ba. Kowa yana ganin cewa daga shi sai maybe iyalin shi, sai kuma watakila 'yan uwan shi, wanda ba haka tsarin ya kamata. Addinin Musulunci ya nuna mana girman makwabci. A baya mun samu mun karanta kuma mun gaggani cewa idan makwabci da makwabci yana da iko akan abin da ya shafi iyalin shi, akan abin da ya shafi 'ya'yan shi. Abin da nake nufi a nan, idan wani ya ga cewa ɗan makwabcin shi ya yi wani abu da bai dace ba, za ka ga cewa ya yi hukunci wanda ko da bai wa yaron daɗi ba, idan mahaifin shi ya dawo, ko da ya yi tafiya, in ya dawo aka gaya mishi ga abin da wane ya ga kuma abin da wane ya yi mishi, takanas zai ɗauki ƙafa ya je ya yi mishi godiya, ya ce ya gode. Kuma wannan shi ke nuna zaman amana. So amma mu a yanzu, da mu matasa da iyayenmu gabaki ɗaya, mun ɗauki wani abu saɓanin abin da muka gani a baya. Yau idan mahaifin, ko in ce makwabcin baban mutum ya kirawo shi yana mishi faɗa akan wani abu, idan shi yaron ya je, in ma an yi sa'a bai mishi rashin kunya ba, zai je ya gaya wa mahaifin shi ko mahaifiyar shi.
Ƙwarai.
Daga nan su kuma za su je su fara cewa to ya kamata ya daina takura ma ɗansu, ya sa mishi ido, wanda kuma duk ba magana ce ta sa ido ba.
Ƙwarai da gaske.
Mun ga haka a baya cewa ba haka yanayin yake a baya ba, kuma ina ganin cewa ba haka yanayin ya kamata ya kasance ba.